Malaman da ke cikin zaure, kamar da muka fara gabatarwa daga hagu zuwa dama, ina tare da Malam Moha Halil. Dan ina ce faɗa muku, na gayyato kamar waɗanda malumai, na gayyato 'yan ƙungiyoyin ƙwadago, na gayyato 'yan jarida, na gayyato kuma 'yan ƙungiyoyin farar hula, saboda kowa na da nauyi bisa wuyan shi a cikin wannan tafiya. Muha, da damarka. Da damarka.
Da dama, Agadasa dai na jinka.
Da damarka.
Agadasa na jinka. Da dama, mun gode ma Allah.
Alhamdulillah.
An gode.
Allah kai mu jagora.
Mun gode.
Allah kai mu tsaye da kanka Allah. Allah kai mu jagora. Sannan kuma akwai wato Zaman Allah Muhammad Lawali. Zaman Allah Muhammad Lawali, na kire shi cikin wannan zaure a matsayin shi na jagoran haɗin gwiwa ƙungiyoyin ƙwadago ETN. Wato babban sakataren haɗe da ƙungiyar ƙwadago ta USTN ce, amma ya zo da sunan dukkan haɗin gwiwa na ƙungiyoyin ƙwadago da suka haɗu suka yi ƙungiya guda da ake ce ma ETN. Zaman Allah, barka da zuwa.
Barka Lahiya lau.
Muna lahiya. To, godiya ni kai da ka amshi goron gayyata. Sannan gab da ni na akwai ƙanena Sulamaji Rejeto, wanda shi ma dai bai iya ganin ɗan zaura bisa gado shi ƙyale su ya tambayi uba nai. Rejeto.
Alhaji, barka da
Ɗan jarida ne mai fashin baki. Kuma marubuci. A cikin harsunan gana mu da ba su da wata daraja in ba siyasa ta tashi ba. Yan siyasa ta tashi, yan siyasa ga da Zabarmanci da Hausa da Barbarci da Hullanci, ko mi a iya. Amma da ta huce kuma ni biyu ni ko ni. Sannan kuma akwai gwani ba a koya ma ba. Ɗaya daga cikin manyan-manyan 'yan gwagwarmaya na ƙungiyoyin farar hula, wanda Allah ya ruha ma asiri ba makwaɗaici ba. Kuma shi ma dai bakin shi baya haila. Abun da duk ya kamata a faɗi ko a jawo hankali, Muhammad Nuhu Arzika bai taɓa ƙasa ga a gwiwa ba. Kuma yana daga cikin masana masu fashin baki kan fannoni daban-daban. President, barka da zuwa.
Barka ka da.
Kuma ina godiya da yake President Nuhu Arzika, abin da a tsakanin mu da shi dai sai Allah. Akwai abin da ba a faɗi cikin tele. Saboda in dai ba kwance yake yana nishi ba rashin lahiya, da wuya in gayyace shi ya ƙi zuwa. Wannan kuma shina karrama ni, ina godiya dangance da irin mutuncin da yake bani da girmamawar da yake mani. Muha.
Alhaji Muhammad.
Kai an malami, ya kamata a ce na fara da kai. Na daidai. Shin wai a musulunci, menene hakki na mutum da mutum? Menene hakki na hukuma da 'yan ƙasarta? Menene hakki na ƙasa ga hukuma? Musamman ma dangance da irin halin da abubuwan da suka faru a kwanakin baya da suka ce wanda kowa dai bai ji daɗin su ba. Wanda wani lokaci kamar yadda wani ma rubuta min message kamin in shiga cikin wannan zaure, ya ce, "Mamma, mutane ba su san muhimmancin zaman lahiya ba. Wai da su yi dibin yaƙi, wai sai an ɗauko bindiga an halba ko wanga ya kashe wanga. A'a, yunwa, talauci, me ake cewa, hwaɗe, baƙin ciki, barin iyali, hita ba, barin gari ba zata, ba wani abun." Yace abubuwa in an zana maka har gobe a ƙare ba a ƙare. Shi yasa mutane ba san muhimmancin bala'i ba, ba san muhimmancin menene rashin kwanciyar hankali ba. To Allah ga ka kawo mana wannan a cikin wannan ƙasa dan girman Annabi da Alƙur'ani Allah. Tunda kai ne tutal mulki man tasha, kuma ba a saka dole, duk abin da kai Allah daidai ne. Muha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. Da farko dai, Alhaji Mamman, mu da muke tare a wannan zaure da muka saba tattaunawa bisa abin da ya shafi zamantakewa da mu da waɗanda duka suke waje suna kallon mu, ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuma muna godiya a wannan gidan rediyo da talabijin mai albarka, wanda duk lokaci lokaci yake kiran mu mu kawo namu gudunmawa, musamman mu almajirai, abin da ya shafi zamantakewa game da abin da Allah ya ce, Annabi ya ce, kun ba mu wuce nan. Ɗan adam, Alhaji Mamman, kamar cikin tambayoyin da ka mun na farko, kana ce mini menene haƙƙin ɗan adam game da ɗan uwan shi ɗan adam. A bar zancen aƙida ko addini, a ɗan adam kai shi, ko menene addinin shi, ko menene aƙidar shi, kuma shi ko wani iri ne, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da cewa kullukum li Adam wa Adam min turab. Duk inda ka ga mai tahiya da ƙaha biyu, yana iya yayi dariya, yana iya yi magana, su ya raba mu da dabbobi, kana mai magana ya maida maka, yana fahimta, shi ɗan adam. To Annabi ya ce mana dukkan mu asalin mu ɗiyan Adam ne. Annabi kuma, Annabi Adam da ƙasa aka yi shi. In akwai wani abu da za mu alfahari da shi, mu yi tunƙaho mu ce muna da asali, ƙasar ga ce da muke takawa.
Ba wanda ya zo daga sama ko ya fito cikin icce ko asalin shi ɗan icce ne ko cikin ruwa. Kullukum li Adam wa Adam min turab. Kuma Ubangiji subhanahu wata'ala da ya talice ɗan Adam yakan yadda yake so da shi. Yake cewa, "Walaqad karramna bani Adam." Hakikan mun girmama ɗan Adam. Allah da kanshi da ya talice shi ce hakika mun girmama ɗan Adam, yana daraja, yana da girma. Matuƙar ya ba kanshi daraja, ya ba kanshi wannan girma da Allah ya masa, shi in ya tuɓe ya yada, wannan kuma zancen shi ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa game da irin wannan lamari da muka samu kanmu a ciki, mutane su sa hankali. Man a'ana ala qatl muslim walau bi shatri kalima ja'a yawm al-qiyamati maktubun bayna aynayhi ayisu min rahmatillah. Wanda ya taimaka ko yayi sanadi ko sababin har jinin ɗan adam ya zuba, mutum ya ce musulmi, mutum ɗan adam, sai zai zo a gobe ta ranar tashin kiyama, kowa da nashi plaque da ka san ana ma mota matricule a ce NY ko AZ ko, to haka zai tashi abin da ke rubuce bisa goshin shi. Wannan an yanke mai tsammani daga rahama Allah, ba shi ba rahama Allah. Ba shi ya kashe ba, ba shi ya zub da shi ne, shi ya yi sanadin da aka zub da jinin. To kenan abin da muke kira ga ɗan uwanmu, ga kanmu mu ma ba mu tsira ba a cikin wannan, muna kira don mu gudu tare, mu tsira tare. Duk abin da zai kawo tashin hankali a gude shi. A zamantakewar ɗan adam yadda Allah ya mu, akwai mai wayo, akwai mai hankali, akwai wanda ya san ya kamata, akwai wanda bai sani ba, akwai wanda shi tashin hankalin ma a tashi halitta shi yake burge shi. Amma Allah ya kawo mana ɗauki, ya kawo mana ya za mu maganin irin wannan abu, surtout kamar wannan da yake yau faruwa a Nijar. Ko ina ina iya kai mu, in ba Allah ya kawo ba ruwan sanyi ya samu ta, duk abin da muke gani waje a bisa matakin da yau 'yan siyasa su kawo yana iya kai mu can. Allah ka tsare mu, Allah ya kiyaye. Allah ke cewa, "Wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma, fa in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah." Ƙungiya biyu ne suka tashi, kamar wanga da muke ciki, suka tashi suna yaƙayyar juna. To masu hankali da waɗanda suke iya hanawa su yi ƙoƙari su gyara tsakanin su, su bi hanyoyin da duk da za a gyara. In kai shi ana gyara, ba a cewa wane na da gaskiya, wane bai da gaskiya. A'a, shi in ana sulhu babu zancen wane da ku zo dai a sulhunta, ku zo a daidaita. In kai shi ana wane na da gaskiya, wane bai da gaskiya, wannan shari'a ce. Shari'a kuma ba ta da daɗi sai ta zan dole. Sed lex dura lex. La loi est dure, mais c'est la loi.
Gaishe ka malam.
Kenan in ba su yarda ba, wanda ya kiya, a yi ƙoƙari a gama kai a yaƙe shi saboda a zamana lahiya. Ba yaƙin na ba a san shi ba ne ko dan ƙeta da a karya shi, a'a, na maido hankali ya san shi ma akwai wata force da ta fi ƙarfin shi na a zamana lahiya. Wannan aya ce ta Qur'ani a cikin Suratul Hujurat. Wanda bai yi ba a tare a yaƙe shi. Allah ba ya san zub da jini ko na dabba ba da dalili ba. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Kullu zati kabd lahu haqq." Duk abin da ka san yana da hanta, yana da haƙƙi. Dabba da za mu yankawa, Allah ya halalta mana wa irin wanda ya halalta, rago ne, akuya ne, raƙumi, saniya, mu yanka. Yace, "Falyuhidda ahadukum shufratahu." Annabi ya ce kowane ya wasa wukar shi saboda kai ya wahala ta, kai tozarta ta. Ana son ma in kai yanka ka buɗe mai kafafun shi dan ya halba, kar ka gama mai azaba biyu. Ina ga dan adam. To wannan abu kiran da muke Alhaji Mamma cikin wannan gamuwa irin wanga da Allah ya haɗa mu, kowane ne responsable ne. Muna yi ma Allah godiya, shi ne ya ba mu wannan mutunci da daraja, kuma dole mu gayi, dole mu kana mu ɗauki dodo ƙarhi. In ba haka ba Allah sai ya tambaye mu. Wallahi a zamna a san abin da ake yi. Nijar kinga duka muna cikin suna. Babu in ka ji mutum ya ce maka ni kabila ta babu wani cikin mu kaɗai ne, kabilan nan ba ta karata ba ta wuce a sa cikin ɗakin ga arewa, kowa na cikin suna. Kuma muna yi ma Allah godiya, 'yan ƙasar Nijar mafi yawa musulmi ne. Wa'an gali leader politique wanda siyasa ce take so ta ɓata zamantakewa ɗan Nijar, bai san makiya da ɗan uwan shi, bai san faɗa da ɗan uwan shi ba, bai san ƙeta ɗan uwan shi ba ko hasada. Duka wannan siyasa ce ta kawo. To mun tabbata, ni da nake ce maka, har Allah ya tambaye ni, na yarda bisa wannan kiyama, leader politique ga namu dukan su musulmi ne. Me yasa nace ba wanda bai mi sallah tare da shi, sallar Idi, sallar roƙon ruwa, ƙaramar sallah ko babba, mai yawa sukan zo Juma'a, mun Juma'a tare da su. Kenan Annabi yake cewa lana zawahir, Allahu ya tawalla sara'ir. Mu abinda muke da, abinda muka gani zahiri, abinda an batini, mu da an malaman ma Allah sa abinda ke cikin rayukan mu, kun ba wanda ya iya binciken mu. Da haka musulmi ko ce maka yi assalamu alaikum, Allah ya ce kar ka ce mishi ba musulmi ba.
Sallama kaɗai, bale wanda ya zo ya duka, ya yi ruku'i, ya yi sujudi, kuka zamna tare, aka yi sallama, aka watse da sunan musulunci, ka rantse da Qur'ani baka kafara, musulmi ne, saura na Allah ne.
To madalla. Président Nuhu, ina ga kuna daga cikin ƙungiyoyin da akasari dai duk aka tashi ƙasar nan zaɓe kuna sa ido, kuma bayan kuna sa ido kuma abubuwa in sun ka tashi kukan toho albarkacin bakin ku dangance da yin sharhi da fashin baki kan al'amura dai ga suna yau da gobe a cikin tahiyar Nijar. Kamar yadda nace cikin shinhiɗar wannan shiri, kamar a yi zaɓe dai a samu mummunan rikici dai, ina ga kusan wanga shi an na ɗaya ko na biyu ban sani ba, a dai samu mummunan abubuwan da za su ka asara har da tare ma abin da bai yi daɗi ba. Me za ka ce, Président Nuhu, tunda kai kana daga cikin masu fashin baki kan al'amuran da ke zuwa su kawo a cikin ƙasa?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To jama'a, assalamu alaikum. Muna fata Allah mai kowa mai komi ya taimake mu, ya taimaki ƙasar mu, ya ba mu dama samun aniya mai kyau, samun aniya ta gari da kuma aiki na gaskiya. Don da wallahi duk abin da ba na gaskiya ba, gaskiya ta yi shi.
Tabbat.
Kuma gaskiya gashin kai ce, in ka aske shi yana hutowa.
Tabbat.
Amma wallahi ƙarya kura ce da ka kwakwaye ta wace.
Gaskiya.
Wannan kowa ya san da haka. Don haka, kamar bisa shimfiɗar da Muha ya yi, ya kawo magana a matsayin shi na almajiri, ya yi maganganu masu ƙarfi. To ka ga nan da yau dai, d'habitude ban zuwa da takarda, amma ka ga sai yanzu ni zo da su. Nan kundin tsarin mulki ne gashi.
Constitution.
Gashi. Wannan kundin zaɓe ne.
Code électoral.
Yadda ya kamata a yi zaɓe. Wanga kundi ne musamman wanda ya shahi runhar zaɓe. Ƙaƙa ya kamata a yi tanadinta, wa ya kamata a iske ciki, ƙaƙa ya kamata a yi zaɓe, a gudanar da shi, kuma in an ƙare gudanar da zaɓe, ƙarshen zaɓe, ya za a rufe runhar zaɓe, ya za a buɗe akwatin zaɓe, a lissafa abin da ke ciki, kuma a yi a diba duka abin da ya kamata, da kuma in an ƙare gaban kowa, kowa ya shaida, yanna a ɗauki a raba ƙuri'u, a rubuta wanda kowa ya samu gaban kowa. Kundin an ƙare kuma a wallafa mutanen da ke nan, a faɗa musu a ce to ga sakamako, kuma aka ce ma sai a dambala.
Na'am.
A dambala domin kowa ya zo ya gani bureau kaza ga zaɓen da an kai. In an ƙare wannan duka, an yi wannan, sai a yi abin da ake ce ma rahoto PV. Wannan PV ɗin nan za a rubuta shi, a sa sakamako yadda yake, a waɗa mutanen da suke runhar zaɓe wa da wane ne, da lambobinsu da komi, kuma wakilan 'yan takara, kowane wakili a sa sunan shi.
Na'am.
In akwai magana gare shi bisa yadda an ka gudanar da zaɓe, yana da hanyar ya ce akwai kurakuran da aka yi, kamar an buɗe ba lokaci ba, ko kuma ana cikin yi an yi wani abin da bai yarda da shi ba, ko an kawo yawan takardu, ko ba a kawo yawan takardu ba, ko an yi wani abu dai wanda ga ganin shi ya saba ma wanda ya kamata a yi, yana da hakkin ya ce to wannan magana yana son cikin rahoto a sata. Domin in aka sata cikin rahoto, za a ba hukuma ta ƙasa wadda an ka wajabta ma. Cikin kundin tsarin mulki an ka faɗi ƙuduri na 6.
Na'am.
Akwai bayan hukumar zaɓe mai shirya zaɓe, ta tsara zaɓe, ta tattara zaɓe, ta ba da sakamako, sai aka ce akwai kotun ƙoli. Kotun ƙoli shine da Turanci aka ce Cour constitutionnelle.
Kotun tsarin mulki.
Cour constitutionnelle ba tsarin mulki ɗaya ne ba. Nan da nake magana na ina kotun ƙoli na bisa shari'a akan da ya shahi zaɓe.
Na'am.
Akan take haka take kotun ƙoli. Dan kenan da gare ta a cikin ƙasa babu wata. To, sai aka ce aikinta domin ta yi shi yadda ya kamata. Elle veille à la régularité des opérations de vote. Kenan za ta kula ma yadda an kai tanadin tsarin zaɓen. Yanan da baya kuma ta kula ma sakamakon zaɓe, ta tabbatar da shi, ta dibi daidai wanda ya dace, yannan ta aiwatar da shi, ta ce gashi. Bisa an tace, an tankaɗe da rairaye, an yi duk abin da kurakuran da ya kamata an hudda, an yi aikinta. Kundin tsarin mulki ya fara zancen, aka yi abin nan, wannan, me aka ce mashi, kundin zaɓe.
Ya kwatanta yadda duk ya kamata a yi. Don saboda haka nan ma musamman aka ce ita, ko da yake tana cikin ɗaki zamne, sai aka ce akan wannan aikin da addaban da matsayinta na kula ma kundin zaɓe, kundin abin nan, kula ma constitution, sai aka ce a ta wannan fanni ƙuduri na 102, 102, article 102, ya ce kotun koli domin ta samu dama ita da kanta ta ba kanta kamar labari na yadda abin ya wakana, tana da hanya na ta biɗi wakilai, ita da kanta za ta ɗauka su, ta aika su ko ina domin su leƙa mata ƙaƙana ake nan ana shirya zaɓen, ƙaƙane ake gudanar da zaɓen, yaya an ka gudanar da shi, wanda za su kawo nasu rapport, wanda in sun kawo ita ce suka kai ma shi directement ita kotun koli. Za su yi zaman masu shaidunta, kuma kamin su yi wannan an iske mutane ne rantsatsi wanda za su ɗauka alkawali da amana gabanta domin su yi aikin da ya kamata a yi akan wannan. To kenan in aka ta yi, in an tsaya akan haka, in kowa ya bi yadda kullum muke waɗi, mun zaɓi tsari na demokrasiya, muka ce kuma muna son kafa jamhuriya, jamhuriya da zai kamata a yi gudanar da ita a demokradiyance. Kuma sai aka ce jamhuriyar nan kuma ta kamar ƙasa ce mai aiki da doka, état de droit. To état de droit ɗin nan sai a kwatanta muhimmancin kenan wajibi ne kowa duka ɗan ƙasa da hukumomi, kowa ya ladabtar da kanshi akan dokokin ƙasa, kowa ya san su, kuma ya aiwata, ya hana kanshi yin abin da sun ka hana, kuma ya yi ƙoƙarin sa kanshi yin abin da suka yi tanadi, suka ce wannan ana iya a yi, wannan ya kamata. To kaga kenan in wannan ta samu, in aka ce an yi yanzu kamar zaɓe, kaga kenan an haɗi tsarin shi tun lokacin da ake faɗin wa ke iya takara, har a zo a ga wanda suke takara, a ga wanda inda kake son kai takara, inda kuma su kuma 'yan ƙasa masu zaɓe, su kuma a kwatanta yadda ya kamata su zo wurin zaɓe da matakan da ya kamata a ɗauka domin a bambanta ɗan duma da kubewa, a san wanda adda izinin shi zo zaɓe da wanda bai da. Akwai kati, akwai matakai da ake ba da domin a kenan in wannan abun ya samu, komi an yi shi daidai wa daida, kenan ba wani matsala, sai a iske wato gurin jama'a, tunda an ce zaɓe ne ake domin al'ummar ƙasa su ba da haɗin kai, su zaɓi so da yarda wakilan da za su masu wakilci tsawon wa'adin da an kai tanadi a kansa. Wakili uku, iri huɗu gare mu. Wakili na farko shine shugaban ƙasa, na biyu su ne 'yan majalisa, na uku su ne wakilan jiha, kuma na huɗu su ne wakilan ƙananan hukumomi. A'a, ƙananan hukumomi cewa da commune su kenan. Kenan kaga wanga zaɓe da ka hudi da kana tarihi, kaga da an yi zaɓe na ƙananan hukumomi, an yi shi, an yi zaɓe na 'yan jiha, kuma an yi zaɓe yanzu na wakilai na ƙasa cewa da député, kuma an yi zaɓe na shugaban ƙasa. To don kenan duka cikin waɗannan zaɓuɓɓuka an yi ta, duka mutane sun yi maganganu. Yanzu wanda a kingi gare mu inda ake magana ta kawo, kasan kowane duka waɗanda an kai an yi ta cece kuce na abin da aka yi, amma duk da haka nan akwai inda an kai ai an gani résultat. For example, cikin ƙananan hukumomi akwai wuri da yawa inda ma an kawo shi aka hana, aka komo baya, aka ce wanga bai yi ba a sake, wanga bai yi ba sai an sake. Duka akwai inda an kai su. To kenan kuma an ka zo an kai sakamako na farko wanda an kai tsarin na zaɓe na 'yan majalisa, musamman na 'yan majalisa, ai shekaran jiya ne ma ita kotun koli ta ba da bayani, ta ce ga wanda dai ƙarshen magana ga su wanda an ka tsaida akan sun zan 'yan député wakilan ƙasa. To yanzu ana zancen zagaye na biyu da ya kamata a diba a gani. Yanzu cikin wannan an yi zaɓe, mutane sun ta zaɓe kamar yadda ka faɗi, mutane sun fito dafifi sun yi zaɓe a ko'ina, amma akwai sharuɗa. Shi zaɓe akwai wanda ya kamata a yi shi, kuma akwai inda ya kamata a yi shi. In aka yi shi ba haka nan ba, yana iya kawo duk fitinu. Ni muna cikin wanda suka yi ƙoƙarin tare da sauran ƙungiyoyi da dama wanda suka aika mutane wurin a yi rahoto a gani cikin ƙasa ko ina, ina da ina, ina mi aka yi. To mutane yawanci babban abin da muka ji daɗin shi, alhamdulillah, shine an yi zaɓe ko ina a cikin ƙasa cikin ruwan sanyi.
Babu faɗa, babu zage-zage yawanci duka. Kuma mutane sun tafi sun yi zaɓen su. Kuma banda wannan haɗarin da aka samu na Dargwal ɗin nan da kuma can wajen Difa, da nan aka samu wanda aka samu abin nan, in ce rauni, to kenan jini bai sauka, babu inda aka zub da jini. Amma akwai wurare kuma inda an ka samu kurakurai, inda ya zamanto akwai runhunan zaɓe wanda aka samu cikas wajen aikin su yadda suka aiwatar da shi. Wannan kuma shine yasa kundin zaɓe ya kwatanta in aka yi duka akwai hanyar da duk in baka ji daɗi ba, in an kana da kurakurai ko kana da ƙorafi, doka ta ce akwai matakan da ake ɗauka domin a kai ƙorafin nan ita can wajen kotun koli wadda za ta nazarin su, ta diba ta gani bisa kan ita abin da ta sani da abin da doka ta ce da kuma sakamakon da kai ita sai abin nan hukumar zaɓe ta kawo da kuma kai koke-kokenka wanda ya kamata a gama duka gaba ɗaya, sai a diba ai nazari tsakani da Allah, a dibi abin da ya kamata a yi tankaɗe da rairaye, wanda ya kamata a bari sai. To haka in wannan ta samu, ina fatan cewa irin shi in akwai shi babu hujja na a zo ai wani tarzoma ko wani buge-buge ko wani hwaɗe-hwaɗe ko wani zage, kamar duka kana tunanin mun yi wannan magana da kai lokacin da ake kamfani, yadda muka gano mutane sun fara waɗansu maganganun da bai dace ba cikin kamfani, ko ga dokoki abin da suka ce sun ba da dama a yi, ga abin da suka hana, kuma aka iske mutane suna yin shi. To mun sa kira a lokacin nan ga hukumomin da abin ya wajabta kansu su ɗauki matakai su yi abin da doka ta ce. Tunda in ka hana yin abin da doka ta ce, in ana batun wanda ya haddasa fitina, wanda ya ƙi yin abin da doka ta ce a yi, Shi ne ummul aba'is ɗin fitina in ta taso.
To madalla. To masha Allah, président, bari mu gani da yake wannan un premier tour de table ne muke na muna yi, ana da message da yawa na mutane da ke yabo irin gaskiya maudu'in da aka kawo, da kuma mutanen da ke zannan ku da kanku da ke nan gewaye cikin wanga zaure suna jinjina muku, kuma gaskiya suna biyan mu sau da ƙafa, musamman ma a ƙasar Wagadugu inda Abdullahi ya yi sako. Akwai Tango daga Tawa ce da Allah a jinjina muku. Abokina Kalori a birnin Yamai da Dr. Ilyasu Idi Mai Nasara, shi ya ɗan ce bai ga alamun distanciation, ba su ganewa cikin télé akwai, monsieur le ministre, akwai 1 mètre tsakanin mu. Monsieur le ministre, ka haƙuri.
Bai kawo muna abin ba.
Kaji Monsieur le ministre, to ka aiko ba akwai distanciation tsakanin mu, yana faɗa maka ba komai, akwai mètre mètre tsakanin mu da Dr.
shi ne yake.
Ilyasu Idi. Sannan Rabi daga Zinder da kuma Hajiya Balki daga birnin Tawa, duka sun yi sako dai suka ce wallahi sun ji daɗin wannan shiri, kuma Allah ya sa abin da za a faɗi tsakanin mu da Allah ba tare da son rai ba, mu faɗi abin da kuma zai zama karuwa ga jama'a. To insha Allah, bari in zo wajen Zama Allah. Kamar kwanakin baya ma kun yi sanarwa inda kuka yi Allah wadai da abin da ya faru, kuma ƙungiyoyin ƙwadago haɗin gwiwa ku yana ɗaya daga cikin maye-mayen ƙungiyoyi, tunda ba ƙungiyar ƙwadago guda ce ba, kuna da yawa, tubarkalla, kun haɗu kuka yi UTN, kuma kana wakilta su a cikin wanga zaure. Kamar dai kai wace bita ko in ce wani fashin baki za ka yi dangance da irin yadda muka samu kanmu cikin wannan tafiya ta al'amuran siyasa, musamman ma bayan zaɓen zagaye na biyu na shugaban ƙasa?
To madalla, na gode Alhaji Mamman Barmu da ka gayyace mu mu wakilci ƙungiyoyin ƙwadago cikin wannan muhawara dangance da abin da ya faru cikin ƙasarmu bayan an ba da sakamakon zaɓen nan. To lalle kamar yadda ka faɗi, mun yi Allah wadai da wannan al'amari. Abin da mu yanzu muke sa ma gaba, gobara ce ta tashi a ƙasarmu. Ba za mu tsayawa neman wa ya sata ba, yaya ya sata.
Gaskiya.
Neman muke a kashe wannan gobarar. Kannan in lokaci ya zo a tsaya a zamna a yi nazari, ya ne za a yi wannan abubuwan da suka faru kar su sake faruwa.
Tabbat.
Alhaji Mamman Barmu, ina tuna maka da wata shekara da Jacques Chirac ya zo ƙasar nan, an kai mishi gagarumin tarbo. Abinda ya ja hankalin shi, ya ce yara ƙanana na musamman sun zo tarban shi, ya ji daɗi. Ya ce amma wannan abin bombe ce.
À retardement, haka ya faɗi.
À retardement, bombe ce à retardement, ga ta nan.
Ta fara bayyana.
To wannan bombe kin ita ce 'yan siyasa suka so su kunna ma wuta, ko sun ka kunna mata wuta, kuma take ƙoƙarin ta tashi da ƙasarmu. Alhaji Mamman Barmu, yaƙi na ƙabilanci ya hi yaƙin ta'addanci bala'i.
Wallahi gaskiya.
Ɗazu ka kawo zancen wata ƙasa, in Allah so ni na zo wannan ƙasar yau da shekara 2. Na je an kai ni wurin da an ka yi kamar an ka keɓe na musamman don Ya zamanto tarihi ga wannan abun da ya afku.
ya zamanto tarihi.
Saboda ni ina da abokina guda wanda mun ka yi lakwal a nan EAMAC, ya ƙare kenan ya tahi an ka kashe shi.
Inna lillahi inna ilaihi.
To wallahi Mamman Barmu, in ka zo wannan wurin kowa kake sai ka yi hawaye. In aka baka wannan tarihin, ina tsammanin duka 'yan siyasa mu yawanci sun tai wurin nan. Kuma sun ga abin da ya faru, kuma sun kai abin dai sai dai wanda ya ji.
Ba kyau.
Ba kyau. To wannan abin mu, Alhaji Mamman Barmu, ba mu fatan shi a ƙasarmu.
Mutane abu san menene bala'i.
Yau ƙasarmu muna alfahari da wato kanunmu sun haɗu.
Ga tabbastaka.
Don saboda ga tabbastaka da agwar kuma ga arme-arme. Yau gidaje wanda babu ƙabiloli da dama ba su da yawa. Tunda in ka ɗauka ba wanda bai armo wani ba a cikin ƙasanmu.
Gaskiya.
To yanzu mu a wajen mu ƙungiyoyin ƙwadago, in tashin hankali ya zo, to mu ne na farko wanda za mu jin wahala, za mu jin wuya. Mu ne na farko da aiki tsaya zai yi.
Gaskiya.
In ka duba yanzu déjà irin wahalar da muke ciki kamin wannan ta faru, ita ma kaɗai ta ishe mu.
Wallahi.
An ka zo an ka ƙara da wannan tashin hankalin, abin ai ba zai yi kyawu ba.
Gaskiya.
Kuma ba ya da kyawu ma.
Tabbata.
To shine tun wata rana da muka yi wata muhawara na faɗi na ce mun yi shekara 30 yanzu ana demokrasiya a ƙasarmu. Ta kamata a tsaya a duba a gani mi an kai mai kyau, mi abba a yi ba wanda bai da kyau, domin a samu a gyara shi a ci gaba da tahiya.
Gaskiya.
To amma a waye gari mun ga alamun kamar 'yan siyasa ba su son sauraron mutane, sun yi nisa, ba su jin kira. Don haka mun kai Allah wadde da lokacin da an ka tsara zaɓuɓɓukan da za a yi, an yi ƙungiya mai zaman kanta ta CENI ta dindindin, sai an ka ture mu ƙungiyoyin ƙwadago, ba mu shiga cikin wannan tsarin ba. Me yasa haka nan? Saboda lokacin da an ka ce société civile an ba ku wuri kaza, mu ba a kire mu ba, aka ce ku zo a taru a gani suwa da wane ne ta kamata su wakilci mutanen société civile cikin wannan tahiya. Sai dai mun ka ji gashi an tsara ta, an hiddo doka wadda ta ba da mutane da wa da wane ne suke ciki. Mun ja hankalin gwamnati da wannan tahiyar da ake yi ba ta da kyawu, amma ba a saurare mu ba. Akwai wani lokaci in kuna tune bara shugaban ƙasa ya yi nazari ya ce to za a kafa CNDP wanda za a haɗa da ƙungiyoyi daban-daban, da na ma'aikata, da na malamai, da na sarakuna, da na duka dai ƙungiyoyi iri-iri wanda za a zamnawa a maido hankali a haɗa kan 'yan siyasa domin ƙasa ta ci gaba. To 'yan siyasa sai sun ka zo sun ka shiga mirɗe-mirɗe har wannan zance Ya sha ruwa.
ya sha ruwa.
Ba a yi shi ba har an ka zo wanga zaɓen. To ina tamanin wannan abubuwan dai in dai ana zana su ba a ƙarewa, lokaci bai isan mutane yadda za a tsaya a yi bayani bisa kansu.
To, masha Allah.
Amma yanzu abin da muke fata, hutar nan da ta tashi, Allah ya ba mu dama a samu a kashe ta.
Amin. Amin ya.
Don ƙasar mu ta ci gaba.
To, madalla.
Kowa ya samu lafiya.
To, alhamdulillah. Message suna ci gaba da zuwa, kamar akwai na Madam Hadiza Gabai wadda a DG ta Promotion la Femme, ta ce da aka yi babu mu gayyato mace guda ba cikin wannan shiri, cikin sa harkokin mata wuya gare su, wuya ga al'amarin nasu ga da za a gayyato. Sannan Madam Bashar Amina Halilo, godiya nake Grande Sœur, na ga message kinki, na san kuna biye da mu sau da ƙafa, insha Allah. Ina godiya ƙwarai Grande Sœur. Me za ka ce Rejeto, musamman ma abin da ya sa na gayyace ka a matsayin ka ɗan jarida? Mun san mu 'yan jarida kamar yadda na hidi akwai nauyi bisa wuyan mu, musamman ma dangance da irin abubuwan da ke faruwa, Wani lokaci mu ke ƙara ma zawo ruwa, wani lokaci mu ke hasa wuta, ko da yake shi yau Nijar kowa sani ba abin ɓoye ba ne. Akwai 'yan sando, akwai 'yan taɓo.
Sosai.
A yi mana. Akwai annan annan, wannan kuma magana ce ta bikin zuciya, kowa da irin abun da ya ga dama ya goyi baya ya yi. To wannan duk ba laifi ba ne, amma laifin shin ko kana son abu, in ka ga akwai bala'i ciki ne ko abin da ka tashi hankali, ya kamata a yi taka tsantsan. Mutane ils doivent s'auto-censurer, indi tunda tun da mutum ya ɗauki alƙawalin yin wannan aiki, ya ɗauki alƙawalin bin kare hakkoki da bin ƙa'ida ko éthique et déontologie ba kuke cewa ko? To mutum ya ɗauki alƙawalin shi kare hakki da ƙa'idodi na tafiyar aikin jarida. To amma sai aka waye gari saboda goyon bayan wanga ɓangare ko wanga ɓangare, sai ga abubuwan da muke faɗi wani lokaci ko muke sawa, ba ruwanmu da abun da zai biyo baya. Saboda haka, me za ka ce dangance da irin hakki wanda a bisa wuyan 'yan jarida in an dubi marmakin wasu a kashe wuta, ƙara hafa ta ne ake yi?
To, alhamdulillah, Alhaji Mamman Barmu, da ka bani dama in tofa albarkacin bakina a cikin wannan muhawara ta Mu Tattauna, kuma wadda ta shafi yadda za a neman haɗa kan ƙasa a cikin wannan lokaci da gobarar ta tashi, kamar yadda ɗan uwana Zaman Allah ya faɗa. Allah ya kiyaye, Allah ya kawo ƙarshen ta. Lalle akwai rawa muhimmiya da 'yan jarida ya kamata a ce sun taka, tunda a marar waɗannan zaɓuka, idan baka manta ba, mun yi magana bisa kan abin da ya rataya bisa kan mu 'yan jarida. Kafin zaɓe, lokacin zaɓe da bayan zaɓe, wanda ya rataya a ce ayyukan da ya kamata 'yan jarida mu su yi. Kuma lokacin mun yi fashin baki sosai, muka nuna cewa lalle akwai waɗanda suke cika wannan aiki yadda ya kamata, kuma akwai waɗanda dama su a siyasance suka shigo wannan aikin, da haka muradin su shine su zo da manufofinsu na siyasa. Kuma da ya kasance yau duka jagororin siyasan nan, zan faɗa da kamar yadda ka saba cewa bakina ba haila ya kai ba, wani lokaci in na tsaya na yi nazari sai in ce ba mu da leader, ba mu da shugabanni. Me yasa na ce haka? Saboda duk wanda ya kasance bai sa ƙasa da al'ummar ƙasa da kuma amfanin al'ummar ƙasa a gaba ba, ya sa amfanin shi da amfanin jam'iyyar shi da 'yan tsirarun da ake waye da shi, ka bar ɗaukar shi a matsayin jagoran da ya kamata a ce ya jagoranci ƙasa, ballantana ma a ba shi jagoran jam'iyyar ƙasa. Ka gane? To in ka tsaya ka dibi tafiyar da ake ciki, haka ake ciki. To sai ya kasance mu kuma namu ɓangaren yanzu 'yan kasuwa sun kai yawa cikin mu, 'yan neman kuɗi suka yi, ba neman masu shahara da neman suna a cikin fannin aikin jarida ba. Da ya kasance aikin da muke yi, aiki na gina ƙasa na muke yi, duk waɗannan abubuwan ban ce maka ba su faruwa ba, saboda shi duk abin da ya riga ya tsaro, amma mu adda allurar magance shi, saboda mu ne ba za mu sa wutar ta, ba za mu haddasa wuta ba, ballantana ta yi hayagaga. In ma ta tashi, mu muka san yadda za a yi, kowa sai ya bazantar da maganar. To sai haka iske mu ne muke zakkuwa mu ɗauko wannan maganar wadda mun san ko a cikin ka'ida dokoki na aikin jarida an ce labari komi ingancin shi, in ka san in ka wallafa shi zai tayar da hasumi, aka ce bai dace ka wallafa shi, ka dai riƙe shi.
Insha Allah.
To amma sai ya kasance yau aikin da muke ba shi ba ne. In ma ƙasar ga za ta shiga cikin juna gobe da safe, kai ka ga dama yau cikin daren nan ka zo ka buga, gobe da safe ka watsa jaridar ka dan ayi yasoso a saye. Allah shi duk abin da zai fitowa kai ba ruwanka. To wannan ita ce babban matsalar da ake fuskanta ciki, shi yasa ka ga duka waɗannan abubuwa. Kafin ai a lokacin zaɓen, na yi mamaki tunda ina cikin kamar waɗannan group group na WhatsApp, irin yadda na gani a ce wai 'yan jarida suna suka kasance a matsayin hukumar da ƙasa wadda take kula da ba da rahoton zaɓuka, suna suke aiko rahotannin zaɓe daga wanga gari zuwa wanga gari. Kafin ita CENI ta faɗi, kai cikin WhatsApp kana da labari. Babu wai tantance cewa shin wai wannan rahoton da gaske ne ko ba da gaske. Kowa ta partager na ya rarrabawa na.
Kowa ya zama ɗan jarida.
Kuma kowa ya zama ɗan jarida. Ko ai a cikin mu kake ganin waɗansu na faɗin ai hattara, wannan aikin bai rataya kawai saboda kowa yana da nashi ɓangare. Ma'ana ɓangaranci ya yi yawa cikin aikin jarida. Sai ka iske a'a, duk abin rahoton da aka aiko, in dai ka ga ya yi favoriser ko ya goyi bayan wanda kake so, sai kai ta rarraba, kai ta rarraba. To duk shi ya kawo waɗannan abubuwa. Yanzu kamar akwai cikin abubuwan da aka yi, ni wanda na ɗauka watakila kuskuren karatu ne wanda aka samu daga bakin shi shugaban hukumar ta CENI wurin faɗa, Sai na rubuta, kuma Nafi'u yana shaida, tunda rapporteur ne. Da na ji shi, na yi sélectionner, na gaya mishi, na ce mishi, nan akwai kuskure cikin karantawa, nan akwai kuskure cikin karantawa. Na ce ya kamata ka sanar da président ko ya dawo ya ce ma jama'a wuri kaza an yi kuskure, a karanta. Na ce saboda mu da ke yawo cikin gari, ga abin da muke jin mutane suna ƙorafi, an ce ana nan ana aringizon kuri'u, ga abin da an rubuce kuma ga abin da shi président yake faɗi. Nafi'u yana saurare na cewa an yi haka. Dan akwai abubuwa da yawa ni ina gani ba wani nake tuntuɓa ba, a'a, ita CENI kin tukutum nake tuntuɓa, tunda su ne ya kamata a ce sun magance abubuwan. Wannan shine ya kamata a ce aikin da 'yan jarida. To amma su da suka samu irin waɗannan, a'a, rarraba su na ake yi, ana ta aika wannan ɗan siyasa, sai an ka mai da ƙurji ciwo, ma'ana an samu abin da ake nemi, an samu waccan jam'iyya kenan, shi kenan shi na goya ma baya kenan. Waɗance ne an suka ji me suke, ai an tsara sata, alhali wataƙila kuskure ne aka samu. Kenan abubuwa ne da ya kamata a ce mu 'yan jarida ya kamata, mu ne ya kamata wannan ƙurjin kan mu yarda mu sosa shi ya ƙaba har ya zama tabo.
Gaskiya.
Da an ka ji shi, ga hanyoyin da dokoki suka tsara muna a tuntuɓa, sai a tuntuɓa, sai a gyara abun da wuri. To sai kasance ba haka nan na ake yi ba. Dan shi ko lokacin da nake ce maka ya kamata, kamar a duk lokacin da aka ce maka irin wannan abubuwan, ya kamata ɗawainiyar wannan aikin ba kowanne ne ya kamata a ce maka an sa cikin wannan aiki na harkar zaɓe na aikin jarida.
To kuma
ko aikin namu ya kamata fi sabilillahi gwamnati ta tsaya lalle.
Ba ga akwai rauni wajen CSC?
Ina shi an magana, in na ce gwamnati ai da ita nake, ya kamata a tantance, a tace. Ba dole ba ne a ce sai da aikin jarida ɗan Nijar za ya ci abinci. Kawai shikenan da ka je ka kaɗo ɗan digirin ka, ka karanta wani abu karanta, shikenan ka komo ka kambo kambo kana ɗauka ƴan takardu, shikenan duk in ma ana son gobe ƙasar ta kama da wuta kai dai ɗan jarida ne. Ba gaskiya ba ne. Ya kamata a tace. Ina goyon bayan wannan, a tace, a tace, a tace. In dai Sule Maje Rejoto kaga bai cancanci wannan aikin ba saboda kaga ya kwafsawa ciki, sai CSC ta dakantar da ni. Me yake yi? Dole na sai ta wannan aikin nake ci abinci?
To, madalla.
Sai kullum ana ƙyale abubuwa, sai daga baya a ce ai aiki ne ya kamata a ce ba dole na sai wanda ya yi karatun ɗan jarida ba ko wanda ya, na yarda. Saboda kamar a tarihin aikin jarida, kamar yanzu ƙasar Faransa akwai wani prix da ake na Renaudot, shine babban tukuici da ake badawa ga ɗan jarida wanda ba makaranta ɗan jarida ya yi ba, abin da ya karanta économie ya karanta, tattalin arziki ya karanta, amma sai kasance shahararren ɗan jarida. Don bayan rasuwar shi sai aka tsaida wannan tukuici da sunan shi. Kenan aiki ne da yau ka yi shi, yau ka yi shi, ka yi shi yau, gobe ka yi shi, jibi kake ƙwarewa ciki.
Gaskiya.
Mai babban matsalar da ya kasance harkar ɗa'a da sanin ya kamata da yake kubce ma mutane cikin aikin. Ba wai ka shiga ka nemi abincin ba, a'a, shiga ka nemi abincin, amma ka kiyaye da abun da shi aikin ya tilasa maka. Kar ka je aka ce neman
Neman ƙiba a nemo rama.
Yawwa, neman ƙiba ka nemo rama. To shine babban matsalar da ake fuskanta ciki yanzu, Alhaji Umar. Waɗansu kawai abin da suka riga suka sa dai wurin neman abinci ne, kowa za shi. Kenan ya zama kamar yadda nake faɗi, aikin jarida ya zama karuwa matar kowa, kowa taɓa yake.
Haka nan ne. To madalla. Ina da dogon message na ex-gouverneur Hamidu Garba.
Garba.
Shine ya ce yana cikin ɗakin shi yanzu haka a can Libreville, ƙasar Gabon, shi na kallon mu. Yace bai taɓa sha'awar muhawara da ake ba illa irin wannan ta maraicen yau da ake yi. Yana Libreville, ya ce yanzu haka cikin dans sa chambre yana kallon mu. Gouverneur, godiya nake, mun gode ƙwarai.
Muna gaida shi, abokinmu ne.
Eh, ƙwarai ko.
Allah maido shi gida lafiya.
Hamidu Garba, ƙwarai ko. Sannan kuma Docteur Ali Alkasum shi ma dai ya ce da Allah a jinjina muku. Abun da ake gaskiya, Allah san barka, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka da jagoranci. Godiya muka ku dukan ku da ke yaba a cikin aikin da muke yi. Allah ba mu ƙarfin gwiwa da ƙarfin zuciya yin aiki daidai gwalgwado ba tare da son rai ba ko suka wanga ko ƙyamar wanga. Muha, ɗazu na yi maka tambaya a malance. Shin wai yanzu ba ka gani yanzu in an ɗauko a gargajiyance Nijar, duk wanga abin da aka yi matasa ne ƙanana akasari, waɗanda wani ma da ya min dogon message bai rubuta sunan shi ba, ya ce ba ga an baro kyawo tun ran aihuwa, ganin irin rashin cikakken horo, kamar rashin cikakken tarbiyya da ake bada tun gida, shi yasa kaga wasu yara yau sai kaga yaro ya ga warin uba ne, ka gane ga abin da aka yi, sai ga mutum ya ga warin kaka ne ko warin uba ne, ya tare shi da mota, cikin mota a yi ta kwamtsa ko a yi ta abin ga, bai dibi shi ga wannan ya aihe shi. Saboda yare ne, kamar yadda son Allah ya ce an kai hogen daɗin sun zan bikin ta fara fashewa ko. To ba ga ana iya cewa yanzu uwaye akwai hakki bisa wuyansu.
Na yanzu sai a bar ɗiya babu tarbiyya. Shikenan, yadda duk yaro ya hito, abun da duk ya aikata, oho, sai an kai daɗa, sai yanzu daɗa in an ɓannata ɓanna, tun da na ji wanda ke gewa sun sai ga uwaye da ɗan kwano ana tsugunne ana jiran a ga ɗa a bashi abinci. Shin ka san da wagga za ta faruwa baka maganin magance abun da tun da mahi yawanci a yi ta a ƙare dai, shin akan wa take ƙarewa?
Alhaji Mamman, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati.
Na'am.
Dukkan ku masu kiwo ne, kuma kowa Allah zai tambaye shi da kiwon nan da ya bashi. Ko dabbar ka ta yi ɓanna, da sanin ka kana iya mata kaidi, baka mata kaidi ba, Allah zai tambaye ka, bale ɗanka. Kuma yaran na yau sun zamanto su ne ake ma zalunta. Su suka yi ɓanna gaskiya, amma su ake zalunta. Babu malami, babu mushe, babu uwa a kusa da su, babu ba an sake su cikin hanyoyi. A nan Yamai fa akwai yaran da ake haifo su Grand Marché, tsakanin Grand Marché da babban masallaci na Grand Marché, nan ake cikin su, nan ake aihuwar su, nan ake yaye su, a nan ne gidajen su. Shikenan, da yaro ya kai ɗan shekara 4 zuwa 5, ya kai inda zai ɗauki ɗan kwano yana kewaya cikin kasuwa, ana bashi abinci, ana bashi. Shi yaron nan ɗan shekara 5, radda zan ɗan shekara 15, 20 fa, shi fa ya tashi cikin hanyoyi, hanya ta tarbiyyantar da shi. Kuma su ne muke da dububbai dububbai. Mamman, mun yi wannan débat a nan wurin ta fi a ƙilga. Me kake so su zama? Yaran nan an zalunce su. Yau yaran da ake ce an kama, na ji a cikin mayya-mayyan radiyoyi waɗanda ke magana a kafofi na international, wani ɗan jaridar ƙasarmu da yake na san shi, yana gan cewa da ya je abin tausayi, yara duka ƙanana ne. Kuma wasu da kwanoninsu waɗanda na bara, su sun ga abin kamar wasa ne, wo an jefa sun jefa. Ko in ya zo baya tantancewa tsakanin wanda ya da wanda dan bai san shi ba, zai tattarawa ya je ya aje. Kuma uwayen nan nasu ba san inda suke ba, amma laihin nan da farko ya tashi daga gida. Sannan ita ma hukuma, kamar yadda muke kuwa, wallahi sai hankali. Waɗannan yara babu danger public kamar su. Akwai ranar da za su hana mu yawo a garin nan. Akwai ranar da yake iyan nan nasu suke taya manyan manyan karatu, yaran su ba su école publique, wasu na waje, wasu na nan gida, école privée, suna mayya mayyan karatu masu tsada. Za su zo mu ga da wa za su aiki. Sun hi su yawa, sun hi su baƙin ciki, sun hi su sanin yadda za a nakasa mutum. Kakane shin yaran ga ya kamata mu zo mu zamna dukanmu mu san kaidin da za mu musu. Wata banna da aka yi cikin ƙasa wadda bata kai ta kawo ba, da sace-sacen da aka yi da miliyar. Yau ɗan Nijar miliyar ke zance, ba a zancen miliyan. Qu'est-ce que c'est? Miliyar ake zance. In aka musu wani centre, a koya musu ɗinki, a koya musu sana'o'i na hannu, yaran nan su ma in sun fita za su koya ma wani, kuma abin za a rage. Amma bala'i ne ake nan ana shibkawa, kuma yaran nan an zalunce su. In ka je a ce ka ba da kaza da aski yarinka, akwai wanda yake ɗan Nijar wallahi a shekara bai iya gama jikka 100 na shi da kanshi. A ce ka ba da kuɗi masu ɗimbin saboda yaronka ko ya yi ɓanna ko bai, shi dai an kama shi. To me ya kawo hakan ga? Abin da muke cewa, wani proverbe na Larabci yake cewa, "Law ansafa nas lastaraha alqadi." Da mutane sun ma kansu adalci, da alƙali ya huta, babu wata rigimar da za ta tarra shi. A zamantakewa kuma dama na ɗan adam, Allah ya riga ya haka, wala yazaluna mukhtalifin. Shi da mu ya ce har ba za mu gushe ba, kullum muna samun saɓanin ra'ayi. Kai fari kake so, wannan baki yake so, ni ja nake so, haka Allah ya mu. Amma kai ya zamanto na keta, saɓanin ra'ayi kai ɓata zamantakewa.
Tabbat.
Kai ya ɓata zamantakewa. Dole ne za mu zama, Allah ya zama da mu, mu ne 'yan Nijar, mu Buzaye, mu Arawa, mu Fulani, mu Gurmawa, mu 'yan Nijar, mu Larabawa, 'yan Nijar ne. Ba mu da wata ƙasa, Allah haka ya so da mu. Da ya ba mu zaɓi, ban ce ba dukan mu 'yan Nijar ne. Da ya ba mu zaɓi, iyayen da za su aihuwa mutum ma da sai ya zaɓa. To a sai da kaga ɗan wancan na wane ne, kai ɗan ƙasa kaza ne, ƙabila iri kaza ne. Allah ne ya so haka nan. Kenan kuma saɓanin nan za a same shi, kai ya zamanto shi ne zai ɓata zamantakewa wanda za ta ɓata tarihi. Wani savant yake cewa da Faranshi, "Si Dieu nous impose de vivre ensemble, le mal ne manquerait jamais. Mais la tolérance doit être la vertu cardinale." Sai an yahe ma juna, ba ya yiwuwa
Ka gane ka nan. Kai dai ba malami ba ne, tunda ka san wasu abubuwa za ka gane.
Ba malami ba ne, me kake? Ni malami ne. Ni malami ne. Ni malami ne.
Haba mu. Ai.
Dan Na Nuhu, ka cece ni cikin wannan. Ni malami ne, ba ni da wani titre.
Ba ta shiga ba mu da bakinka.
Ba ni da wani titre sai na malam.
To.
Alhaji Nuhu, ka cece ni.
To madalla, Muhammad Sani, na gode ƙwarai. Kace akwai ma irin wannan projet da aka kirkiro wanda kana nan bisa gare shi na yadda za a yi a samu tallafin da za a yi wurare daban-daban na keɓewa saboda magance barace-barace. Muha, kai wata magana wadda na so ka ida ta, amma bari in ida. Muha, ka dibo yanzu wanga hali da mun ka samu kanmu. Saboda Allah, ni ina tambayar ku masu sauraron mu ko ku masu kallon mu, shin na yi jam'i da 'yan siyasa na adawa da 'yan siyasa na majorité, dan Allah dan Annabi, wane ne wanda ɗan shi ka wahala yau?
Babu.
A gwada min guda wanda ɗan shi bai tafi ƙasashen waje ya karatu ba, saboda girman Allah.
A sabkowar ga da ake bisa hanya ana ihu.
Saboda Allah.
Ganin su, balle ƴaƴansu, balle matansu, balle makusantansu.
Maha, les gens là ont assuré l'avenir de leurs enfants. Kowane yaro an yi assurance abin. Wai bari ganin adawa, adawa, balle da hukuma. Ba ma hita batun hukuma tunda su suke tukawa.
Assurance wajen Allah take.
Amma kawai kai Baka san hawa, baka san sa, baka ci kashi ba, ka yi aman, ka ce sai ka yi aman tsoka.
zai faru.
Ba gairi ba saboda ni na sha faɗi cikin zaure, ni ce ni abin da ke so mutane su gane, in kana son mutum ko sata ƙuri'a za a yi ta yi saci samai ka jefa mai. Amma in suna rikici na siyasa, ka koma ɗaya waje ka yi kallo. Kawai wani bai san hawa bai, baka cika sabon wata haɗo maka. Bayan Allah, wani wanda bai san hawa bai san sabka ba, to daga mi? Sai ba yake nake sa wallahi mu yi hankali. Shi yasa ka gani dan bariki. Kuma duk abun ga da ake yan siyasa gar suke daga wasu sai ƴan uwan matarsu. Ƴan uwan matarsu ma, dan uwanka na jini ma in ya zo gidanka laɓe-laɓe shike, amma dan uwan marin da ya zo lahiya lau ne. Dan bariki kenan. Amma ko wannan wurin ka yi ta sai ai abun ga saboda dan bariki ne, wallahi sai ka ji ma kanka ba gaira ba saban. Babu daren da jemage bai gani ba. Na san kuma abin da nake faɗi. Je parle en connaissance de cause. Monsieur Nuhu Arzika, bari in dawo wajenka. A gurguje tun da lokaci na hararen mu. Président Nuhu, kamar yanzu irin wanga abin, Niger ana zargin mahi yawanci ba a cika aiki da doka ba. Muna da dokoki masu kyau. Kuma ga pour preuve ga dokoki nan ka gaban hannunka. Mutane suna ganin idan za a yi aiki da doka bisa kowane fanni, ba wai ko sai fannin zaɓe ba ko fanni, a'a, ko fanni wanga na rayuwa ta mu'amala tsakanin mutum da mutum, ana cewa mulkin demokaradiyya ba abun da ya hi shi wuya in za a yi aiki da doka. Tunda shi mulkin kama karya, mutum ne zo da ƙarfi ya kama, yana iya shi ka yi laihi ma shi ƙyale, kana aiki, amma na doka, na mulkin demokaradiyya sai a diba daidai laihin da ka yi a yi maka hukunci. Ba sani ba sabo. To ba ga ana cewa rashin mahi yawanci aiki da doka shi ke sa in mutum ya yi sake sai a yi mai sakiya. Wannan shi muka samu kanmu ciki.
Wallahi haka ne. To abin da zan faɗi bisa wannan shimfiɗa da na ji kuma ga inda muhawara tamu ta kai, sai in yi ma Allah godiya tunda an faɗi magana da yawa. Kuma na gode ƙwarai Malam Muha da irin maganganun da ka yi. Ka yi maganganu da ya kamata a ce inda duka almajiran da suke magana ko sun kai magana duk cikin kwanakin nan da sunan Allah ya ce, Annabi ya ce, suka faɗe shi, suka yi shi da tsakaninsu da Allah, da sun san suna zuwa rami, a matsayin da inuwan malamtaka suka yi magana, inda sun yi duk irin abin da ka faɗi, kamar ƙarshen maganarka da ka ce an zalunci waɗansu, zaluntar na ta a yi wani abu. To, kenan yau kaga dai gashi kundin tsarin mulki na ƙasa gashi. Mun yi alkawali, mun ce gurinmu Niger mu girka demokrasiya kuma mu girka jamhuriya. Une république une et indivisible, démocratique et sociale. Kenan ƙasa wadda ba bambancin launin hwata, ba bambancin ƙabila, ba bambancin jiha, ƴan ƙasa muke matsayin da a komi ɗan ƙasa. In dai kana ɗan ƙasar Nijar, in dai kana da takardun ɗan ƙasar Nijar, kai Nijar ita ce uwa, ita a uba, ita a parti, ita a komi. Mu ba mu da, ka gani kullum ina faɗin shi. Ni ban da parti. Kuma tun da an ka fara kokowa nan ina nan. Amma ban taɓa shiga harkar wani parti ba, saboda ni kokowa ta, tun da abin da muke ya shahi kowa. Kowa na unhwani da abin da muke yi. Kenan ba mu iya cewa mu mun shiga cikin harkar hankalin parti domin mu ce a wanga namu ne, wanga ba namu ba ne. Mu kowa namu ne. Don kuma cikin kundin tsarin mulki gashi an faɗi, an ce état de droit. L'état de droit da muke son mu faɗi, muka ce na farko, Il doit garantir l'exercice des droits collectifs et individuels. Kenan zai ba da dama inci na jama'a da na mutum a ce an tabbatar da shi. La liberté kenan walwala. Shari'a idan zamanto la justice, a iya duk kowa a iya mai shari'a daidai gwargwadon abin da aka Ba wani, ba sani ba sabo, ba son rai ba son kai.
Ba wani, ba wani.
Babu inda in mutum ya yi abin da ya kamata a yi mutane su laihi iri ɗai, a kama wani, a ƙyale wani, ko wani ma wanda wani shi ma a yi mashi wani abun nan. Aka ce légalité. L'égalité. L'État de droit du Niger doit garantir l'égalité. L'égalité kenan ɗan Niger daidai wa daida. Abin da matsayin kai ne yanzu, abin da zai bambanta hazaƙarka da ƙoƙarinka. Tunda in an ka ba da aiki ba kai, kenan ba ɗaya. In ka je l'école an ba da exercice ba kai ba, kenan babu note. In kuma baka samu diplôme ba, ana aiki sai mai diplôme, kenan babu aiki gare ka. In an ce ga abin da za a yi sai wanda ya yi zai samu, in ba kai ba kenan ba za ka samu. Wannan kenan ba a ci hakkinka ba. Tunda an ce un autre principe, c'est la justice sociale. Kenan akwai équité, daidai wa daida. Daidai ƙoƙarinka, daidai hazaƙarka, daidai ƙoƙarin shine za ka samu. Aka ce la dignité. Musamman ni ina cikin kokowa mu la dignité, saboda défense in droit de l'homme da muke. Muna kokowa ga ko ɗan adam saboda mutuncin ɗan adam. Saboda irin muhimmancin mutuncin ɗan adam ya dace a ce bai kamata ba wani ya tozarta shi. Nan ƙasa ga kake iske mutane saboda jahilci, baƙin jahilci ya musu yawa, sai su dibin sun yi kowa sanin wani abu. Wallahi kakka raina mutum.
Tabbata.
Duk ɗan adam da ka gani nan, wallahi martaba ce ta Allah.
Wannan ko gobe.
Duk ɗan adam, uwar da ta aihi mutum ba ta san abin da yake cikin shi ba.
Tabbata.
Uban da ya aihe shi bai san abin da yake cikin shi ba. Allah da ya halicce shi ɗaya san wace martaba ya kumsa a cikin shi.
Tabbata.
Kenan wanda yake tahiya da mutane bai da hankalin mutunta mutane, da girmama mutane, da darajta mutane, da kulawa da irin wane. Ba dan ina ni docteur ba ko ina professeur ko ina kaza, zan tsammani a wanga ai almajiri ne, sai ka raina shi. To da yawa mutane sun yi ma irin mutanen mu irin wannan laifi. Sai ga tsoho ya zo da ɗan rake-raken shi, en réalité baka san ba mutum ne ba.
Tabbata.
Kai kana, sai kai mashi walakanci, kai mashi abin da bai kamata ba, ashe ka gamu da ba mutum ne ba.
Abin da ya ƙarhin ka.
Abin da ya ƙarhin ka ne, kai ka rena shi tun da kai ka san ɗan renin wayo. Kana koko ka zo irin masu yawon biɗan mata ko yawon kaza, ka je ka shiga wani rikici, malam, ka iske ta kangare ta, babu mutum. Haka take. Ai mu mutanen mu sun iya abu da yawa irin wannan. Nake faɗa maka.
Wallahi.
Don haka kenan mutane su aniya ka ɗan adam.
Wallahi.
Wallahi in ka gan shi ka mutunta shi.
Ko wani iri ne.
Ko wani iri ne, kakka rena shi.
Président Nuhu.
Donc ina zuwa bisa kan wannan magana. Abinda Malam Muha ya faɗi bisa kan abin da ya wakana. Ka diba gani magana ga kowa kullum ana faɗin ai rikicin da ga kawo hasa wuta ana zancen siyasa. Sai a ɗauki siyasa ita ce take sa maza maza wuta ta ko yanzu ka gani yau nous sommes le combien? Le 7, le 8 gobe ko? To il y a seulement 10 jours, ba wanda ya taɓa tsammanin irin alamun kwanciyar hankalin da ake cikin Senegal da Dakar ya aza ana kai ga yau irin abin da ake ciki.
Gaskiya.
Ga irin tasu har ta biyo ta huce tamu ta kai ba.
Ba a zance.
Ba a ma batu, ba mu fata Allah ya kai mu ga irin.
Allah ya kiyaye abin da ke
Ba mu fata abin da yake faruwa a yanzu.
Allah ya sa su.
To ka Allah mu ji shi.
Su ma Allah kashe musu wuta.
Allah ya kashe musu wuta kuma mu ma mu ji shi. Mutanen mu son rai da son kai. Wallahi in kowa ya ladabtar da kanshi akan doka, yayi abin da doka ta tsaida, abin da doka ta hana, ya hana kanshi shi, yayi ƙoƙarin yin abin da doka ta ba da damar ka yi, tunda ana baka dama, ba dole ba ne ka iya yin komi, amma abin da an ka hana nan kana iya hana shi.
Tabbata.
Ka ga yanzu kamar in ka dibi kanunka ka gani ido, baka hana ido gani abin da baka so.
Tabbata.
Baka hana kunne ya ji abin da baka so.
Tabbata.
Baka hana fatarka ta ji sanyi ko zahin da baka so.
Tabbata.
Amma kaga bakinka kana iya liƙe shi.
Hakika.
Hannuwanka kana iya hana musu su wani abu.
Tabbata.
Kuma ƙafafunka kana iya hana musu su je inda baka so. Don kenan shi cikin abin da mutum ya mallaka, ga sunan fanni fanni, in akwai hikima da guri da dattako. Yanzu yau an yi magana, na ji 'yan siyasa sun yi waɗansu maganganu wanda abin da zai biyo a bayan wannan maganganu sai Allah kawai. Tunda babu inda an ka ba wani ɗan siyasa damar ya zama procureur.
Ya zan procureur, ya zan to shi ne zai zuwa yana rubutu, yana kwatanta wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, wane ya yi kaza, wane ya yi kaza, ya hiddo sanarwa. Au lieu ya kashe wuta, au lieu ya hana kanshi abin da zai iya zamanto rikici, ya zo ya yi sanarwar da take zamanto ta haddasa wuta ne cewa wane ya kaza. Don Allah dan Annabi, cikin lokacin da ake yaƙin zaɓen ga, mutum nawa suka yi maganganu iri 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 wanda ba su da daɗi? Nawa muka yi? Nawa muka ce bai kamata ba? Cikin réseaux sociaux wanga inda mutane suke maganganu wanda duk ba su dace ba, babu irin abin da ba kullum muna kira don mutane su hana kansu, saboda wallahi, wallahi, zama lahiya ya yi zama ɗan sarki, kai ya ma yi zama sarkin.
ya yi zama da
Ni na taɓa tambayar wani sarki, Nuhu, ban cire ka ba. Na ce na ji ana wata magana wai zaman lahiya ya yi zama ɗan sarki. Sarki ne a lokacin, Allah ji kanshi. Ya ce min a'a, wane ya yi sarki da sarautar shi. Yo, in ba a zaman lahiya, shi sarki wa za a iko? Wani zama zai yi, ina za ka bisa kujera?
Bon, président, bari mu dakata mu zo nan saboda après on va faire un dernier tour de table. Zama Allah, kamar yanzu ka ce mafi yawanci abin da ke kawo abu ku idan wani abu ya tashi, Allah ya kiyaye, ma'aikata su ne za su samun kansu cikin wani halin ƙaƙa-ni-kayi, domin baka samu wani abin da zai hita ga wunin nan shi nemo shi ne, ba wai abin da ma zai, abin da za a ci a ranar sai ya hita ya kawo shi gida a ci. Tunda akwai waɗanda in dan su abu su ƙaho sun aje abin da ba su talauci a ganin su. Suna da abin da za su ci su sha illa ma sha Allahu. Kenan komi take zama ta zama su gare su duk ɗaya ne, wa matacce ya kare ga wuya. To ba ga shi mai ƙaramin ƙarfin da sai ya hita ya nemo ɗan abin da zai kawo gida a ci. Irin wagga in tana faruwa wata rana abin ba a san irin yadda za ta ƙariya ba. Saboda haka shin wai wani kira ne za ka yi ga kowane mai une part de responsabilité, in sa horon tun wani lokaci in ta kai can sai an gama da ita. Ga duk wani ke da wani ɗan mukami ko kaka shi ke na duk wanda zai ka ƙoƙari a samu ƙasar nan abubuwan da ke faruwa wasu ƙasashe da su faru a ƙasar mu.
To, madalla, na gode, Alhaji Mamman Barmu, na gode. Kamin in tsoma bakina cikin wannan tambayar da ka yi, zan shaida ma mata, domin gobe ne sallar su. Mata su ne ɗumkin ƙasarmu, su ne an ka auro ko ina. Don saboda in kana ganin sha'awar mace ba za ka tsaya dibin ƙabilarta ba.
Wallahi.
Don su ma suna cikin shika-shikai waɗanda za su sa haɗin kishin ƙasa da kuma
Bari in yi maka sanarwa kyauta. Gobe suna da babban taro na Journée de la Femme ne ko?
Journée internationale de la Femme a Dosso.
A Dosso. Yi mai sanarwa tun yanzu, tun da ya zo. Kenan saboda gobe abin da kamar ya ce ga ya kamata a ce kullun Yamai, kullun Yamai, kullun Yamai ake, wan karo a canza. Shi yasa su ETN ce za ta yi koko dai Ko USTN ce.
USTN za ta yi. USTN.
Yawwa, shine za ta yi gobe.
Kuma ka san da Journée de la Femme internationale, ba nationale ba.
To, journée de, président Nuhu.
Muna da international,
Nuhu, kamin in mance, da Allah da Annabi ku kirkiro min Journée de l'homme, dan Allah, dan Allah. Shin wai femme, a'a, wallahi ba wasa nake ba. Ko wani abu, ko journée des pères, ko des pères, mu dai wani abu ne dan Allah. Mata suna tuni mana su an tan da narge kullum Journée de la femme, wane ne? Ayi atanwa, ayi atanwa, menene, menene?
Duka sauran kwanakin shekara duka namu ne.
Dan Allah, dan Allah, président Nuhu. Da Allah, il faut vous associer da masana. Ko journée du père, ko de l'homme, ko de wani abu dai dan Allah, ko journée masculine.
Amma ai babu wani abun nan matsala, ai duk ɗaya ne.
A'a, ba ɗaya ba ne. Shin ba ga yanzu dibo da an ce journée ga taso ran nan wadda da ayi tara da kwalkwashi da subhanallahi.
Yanzu gobe ne maganin Madame Kako. Ba dama.
Alhaji Mamman Barmu, za ni ci gaba. Lalle za ni shaida maka da kowa dai ya san da inda cibiyar ƙungiyar mu take, bakin babbar kasuwa ne.
Haka.
Mu mun yi kowa sanin abin da yake faruwa duk da wani tashi hankali ya samu aka rufe kasuwar nan.
Gaskiya.
Mun yi kowa sanin wannan. Don haka wani abin ba sai mun buɗe baki mun gayi ba.
Gaskiya.
Kenan abin da za ni kira, na farko dai ga gwamnati za ni kira, tunda gwamnati ita ce uwar kowa.
Gaskiya.
Matasa, ba wai aikin yi a babu ba, akwai aiki. Amma a hidda kuɗi wanda za a sa su yi aiki, a biya su domin su yi tattalin rayuwarsu.
Gaskiya.
Ma'aikata su ma a tsaya a duba menene ake ba su albashi, yana isar su rayuwa ko bai isar su. Yau in ka duba ma'aikata suna cikin halin da ka yi aikinka daga farko har ka kai ritaya, abin da ka Samu na albashi bai ishe ka kai rayuwarka, bai ishe ka kai gina gidan da za ka shiga, balle kai tattalin iyalin da za ka samu ba cikin rayuwarka ta duniya. Kenan kai da ka tai ritaya ba ka da wani abin da za ka rayuwa da shi, kuma ga yara. To ina ne yaran nan za su? Ba dole sai su cikin hanya ba, su shiga hanyoyi waɗanda ba su kamata ba. In ka duba, Alhaji Mamman Barmu, ba banza ba take sa yara su tashi su shiga daji, su je cikin Ténéré ko su je cikin teku.
Za a je ƙasashen waje
su je a ƙasashen waje. Aka ce abin da ya koro kusu ya faɗa wuta
ya hi wuta zahi.
To wannan abubuwan ne suke sawa yau cikin Yamai, in kana so ka kunna wuta, ai tashin hankali, duk inda ka biya ka je ka ba da jaka ko ka ba da jaka 2, ka ce ku tai ku aikata kaza, an tafi ba a tsaya ma wani tunani.
Gaskiya.
To wannan abubuwan duk su ne muke so gwamnati ta yi nazari, a yi aiki a magance su. Don mi? Saboda kun gani ana zancen Senegal ɗazu. Kenan ba wai ƙasarmu ɗaya ce abin ya shafa ba, ƙasashenmu ne na Afirka, ya ne tsarin mulkin su yake game da tattalin arziki?
Da kula mutane.
To wannan abun shi ne ya kamata a tsaya a yi nazari, saboda ka gani, mu yanzu ƙasarmu muna cikin wata al'ada da ba mu sarrafa komi, duk abin da muka tanada zuwa za mu yi ƙasar waje mu sayo shi. Kai Alhaji Mamman Barmu, har da guna ake saiwa da ƙasar waje a kawo mana guna.
To dan Allah ka diba.
Kankana.
Kankana, ina ne ba a iya noma kankana?
To, ka gani.
Amma a ɗauko ta ƙasar waje.
Da pomme de terre.
Wallahi.
Pomme de terre.
Da lemu.
To, ka gani.
Da lemu da komi.
Kenan duk abin da ke yawo bisan route ne ke bisa tebur na waje ne.
Wallahi.
Me yasa ba a iya a tsaya a yi nazari? Yanzu kana gani.
Duk barayin nan da kake faɗi masu miliyar miliyar ɗin nan, ba wanda adda gona.
Babu. C'est ça le problème.
To,
Les gens même, to, ka gani. Ko ba a hidda zakka.
Yanzu abin da ta kamata.
Bala a ba mu, mu almajirai.
Mu almajirai, mu ba mu so ne.
Kai ba.
Dai da Allah.
Kuɗi na ƙasa a sa su cikin aikin ƙasa.
Bisa hanyar ƙasa.
Ba wani zai ɗauke ba shi kai wani wuri shi ɓoye, ko ko shi tai shi gina wasu dogagen gidajen shi, ko ko ya sai motocin shi rabka rabka ya shiga. A sa kuɗi a yi aikin ƙasa domin matasa su samu aikin yi.
To, madalla.
Ta kamata mu riƙa koya ma, yanzu kana ganin wasu ayyukan ma daga ƙasar waje ake zuwa ana musu suna.
Wallahi.
Gina wagga 'yan ƙasar waje suke zuwa su yi mana gina nan.
Wallahi.
Gyaran wani motoci 'yan ƙasar waje su zo.
Wallahi.
To, mi za mu yi mu?
Har ba su iya ba ma ganin muka sun hi namu. Da ma namu sun yi su, mu wannan shi ke burge mu, sun hi namu.
Wallahi. To, madalla. Lokaci na ƙarin, Rejo to jawo abun nan. Akwai Madame Sani Aisa ta ce wai wani message ne ta ce, quel droit vous allez revendiquer, kamar ku wace lutte kun kai ku maza? Har ku yi abin ga les femmes ont marché. Ko vous avez marché. Les femmes ont marché. To mu ba sai mu yi marché. Kai, kai, yo président no. Tun sun fara gaya mana magana, dan Allah da Annabi. Moi, j'en appelle solennellement, dan Allah mutane ku zo mu yi, mu kirkiro wani abu ne wallahi. Wallahi, ko ba a yi de l'ombre.
Non.
Non, je ne blague pas.
A'a, in ka bani magana zan Abin da zan faɗa maka bisa.
Na baka. To, to.
Ni ina fata tsakaninmu da mata.
To. To.
Da uwayenmu ne, ɗiyanmu ne, ƙannenmu ne.
On n'est pas contre la journée.
Ina zuwa. Zancen da ake, wannan ma esprit ɗin da ake kwatanta kama, c'est comme si ana ɗaukar mace kamar elle est faible. Kamar tana da rauni ne a cikin zamantakewa.
rauni,
Shi yasa a duniya gaba ɗaya aka ce wanga journée internationale de la femme. Nan Niger, kana tuna lokacin da mata sun ka yunƙura, le 13 mai, da za a yi an sa ranar CNPSN, ana kwamitin da zai nazari bisa kan tsarin conférence. Da aka kafa sai suka ga mace guda ke da kwai ciki. Suka tashi waɗannan matan suka ce ai ba su yarda ba. Su ya kamata a ƙara yawan mata, ƙungiyoyin da adda izinin su aika mutane ya dace su bi cikin su sa mata su tai. To kuma suka yi wannan marche ɗin nan, kuma Allah da ikon shi yasa aka ce lalle kai kun yarda, mun yarda kuna da gaskiya. Ku zo a sa. Sai aka komo mu USN, muka zo cikin délégation ɗin muka sake muka sa mace. Cikin USTN aka sake aka sa mace. Kai akwai wani parti Cikin su wanda shi dama tun can mutum biyu ɗin nan sai ya sa mace, shi ita ɗaya ce ke cikin délégation. To nan kaji muharin da ake zancen Journée nationale de la femme ta 13 mai wadda an kai a wannan lokacin. To da suka ce sun yi marche, wannan marche ce wadda an kai, suka tashi suka tai can daga nan rond-point hôpital, an ka tai can bakin affaires étrangères, salle affaires étrangères, can ne ake réunion ɗin. To can ne ake yin réunion ɗin, to sai
Ya ɗan tahiyan ma duka ba ta yi mètre 10 ba. Ɗan tahiyan ma ba ta yi mètre 10 ba.
Yanzu abin da nake so gare ka, ba wai wannan ne ya kamata ya zan damuwa ba. Ai kullum ka san kamar a ce wani les violences faites aux femmes, ai ka san mutane sun san akwai violence faite aux hommes.
To ba a ake ba a
wanda kuma cikin gida.
Mu ne muka sani, mu da ke shari'a, mu ne.
Wallahi violence.
Amma duk da haka sai su yi ƙungiya su ce violence faite aux femmes.
A
lokacin su mata wani
wallahi kai haka nan ne. Wallahi haka nan ne.
Ba a jima ba wani yaro ya zo da matar shi wajena, ina ba su magana, yara namu ne. Har sun tafi sun shiga mota, sai ya dawo cewa ne dan Allah ka ce mata ni ta bar buguna. Sai ce gaban yara na, sai ta fidda rallonge tana buguna, yara, mama dan Allah ki bar baba. Shi violence faite au quoi?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Subhanallah.
Duka wannan tsarin akwai shi, ka gane mun gani. Donc amma yanzu abin da nake faɗi, wato duka wannan cikin neman fahimta ne. Wallahi raunin tarbiyya ne. Raunin tarbiyya ne. Raunin tarbiyya ne, malam. Wata rana mun yi wannan magana. Saboda nan ƙasa ga muna da raunin tarbiyya tun ga uwaye. Kai in ce ga kakin ne ma. Ga uwayen da ɗiyan. Tun da yau akwai uwaye da dama wanda ba su ba ɗiya. Yanzu ke aihuwa ɗa césarienne. Kenan yana kwanan shi an ka ɗauko shi, ke ma baki san ma wahala aihuwa ba.
Ban san ciwon shi ba.
Yawwa.
Yaro ya zo kuma an bashi nonon dabba. Ba a bashi nonon ki ba na gaban ki.
Tabba, dan da shi.
Yaro ya girma da nonon dabba.
Bai shaƙi lumfashin.
Bai shaƙi lumfashin ki ba, babu chaleur
maternelle. Kina zuwa wurin aiki, ya aiki ka kula da shi.
Aiki kula da shi kullum cikin wannan. Bayan wannan kuma na ce masu, wata rana ne aka yi wannan abun, aka yi misali na wannan magana. Na ce yanzu wannan yaro ana cewa dama la force du lait. Kenan in ya sha nonon ki ne ko? To in bai sha nonon ki ba, ina force du lait?
Babu.
Tunda force du lait in force in lait in dabba ne. Nan chaleur maternelle, chaleur maternelle wadda ke goye shi, kina ɗaukar shi, shi na, to ba ki goye shi ba. Boy ce ga goyen shi, boy ce ya sani, warinta ne ya sani, ɗanta ne ya sani, ɗuminta ne ya sani, ba naki ba. Donc kenan wannan duka yau shi ne ya kawo mu cikin halin matsalar da ake da yanzu. Waɗanga da ka gani an kace yara sun hito, da Allah na da zan ka. Mi a gamin wanda ga kokowa matsalar kuri'a da zuwa shiga bugun kantin wani a ɗauko buhun shinkafa ko buhun mai. Kenan ba matsala. Kenan wanda ya ce can kaga yunwa ce gare shi.
Ƙwarai ko.
Da wani guri daban.
Wani guri ne qui n'a rien à voir avec le problème des voix ou des élections a yau. Kenan shine yasa a wanga zancen da suka kawo, zance ne wanda ya kamata effectivement kowa da suke da gurin gobe su shiga gabata cikin ƙasar nan, su nemi iko don su yi shi, to ya zamanto suna la'akari da irin waɗannan matsalolin da ake faɗi, kuma da irin rabon kura da ake. Yanzu duk magana ga alkai shi kaga yana zancen ma'aikata. To ni zan magana da sunan talakan da ba ma'aikata ba. Yanzu nan ƙasar ga ko an ɗauki ma'aikaci su 200, 200,000, 200 000 ko? To a isa kowane ma'aikaci yana da mutum 20 da yake cidawa. Kana ji na? Yana da mutum 20 da yake cidawa. To mutumin nan 20 da yake cidawa, kenan shi da su wannan miliyan 4 kenan ko? To duk gudan gurin ƙasar ga in ka samu kuɗin ƙasa, salaire ne ake ba ma'aikata. In an ba su frais de fonctionnement, ma'aikata ake ba. In an yi wani subvention ko menene, ma'aikata ne ake ma, tunda yanzu in ba kan laya ma na ma'aikata su ne, su akwai Investissement réalisé par l'État, nan ne talakawan ƙasa za su yi cewa in an yi hanya kowa na iya bi.
wata prise en charge.
In an yi likita kowa na iya kai ya je likita a yi mishi magani. In an yi lakwal kowa na iya kan ɗan shi. To lakwal da ma haka ta taɓarɓare irin ta gwamnati. In an yi rijiya kowa na iya shan ruwan rijiya. Me kenan cikin 22 millions ka hudda 4 millions, kenan wajen 18 millions de gens dubaru ne suke suna rayuwa.
La haula wala quwwata illa
Dubaru ne suke suna rayuwa. To wannan, en tant que défenseur des droits de l'homme, en tant que défenseur des consommateurs, des acteurs de la société civile, nau nazari da nau tunani, shi yasa lokacin da mun kai kokowa yaƙin tsadar rayuwa, sai mun kwatanta mutane yaƙin tsadar rayuwa na ƙasa ne gaba ɗaya. Ba ana yin shi ba ne na wane ko wane, da ma'aikaci da ɗan ƙasa duka kowa na da tsadar rayuwa. Sai lokacin da aka ce mu je mu faɗa ga police, muka ce mu ba mu faɗa da police, za mu yi ville morte.
Har muke zuwa mu haɗa da police. Mun san police in nan da gendarme da garde da ake turowa su je su yi faɗa da su tsaye da su tsare, su ma suna da wannan matsalolin da muke kokowa saboda su, tunda su ma nasu albashi bai taka kara ya karya ba. Kenan don dans ces conditions, in muka ce mu yarda, su waɗancan wanda ga suna can cikin biron su za su ba da umarni, su ba da order a zo a yi. In muka ce za mu yarda, mu hana kanmu tunanin cewa mu yi dogon cinkaye na hana kanmu rikici na faɗa, kenan sai mu zo mu ta faɗa tsakaninmu, kai kuka, ni kuka, kai matsala, ni matsala. Amma su kun yi magana yanzu, ɗiyansu ba nan suke lakwal ba, matsalolin su ba nan suke ba, abin da suke buƙata ba nan matsalar su, suna da harkokin su, komai nasu nasu na kansu ne. Kenan dan shi ne mu on est contre la violence. Ba mu fata ai violence ko misƙala zarratin, saboda ita violence in aka yi ta yawa tsakanin mutane, waɗanda da suke faruwa bayan Allah ne, bayan Allah ne ko kayan ƙasa. Yanzu in ka buge wuta, kaga kai hasara. Mairie, in maire zai gyara, in kuka kashe ampoule guda, wallahi maire sai ya ce an kashe 100. Kuma in zai commande, sai ya yi commande ɗin 2000. Kuma in za a kawo a yi livrer ɗa 200, sauran dabaru ne ake.
Nuhu, ina ga Ka kwankwalo wani abu wanda
kenan ka gane. Don haka kenan mutane mu yi ma kanmu ƙiyamun laili, mu raba ɗan duma da ɗan kabewa.
Gaskiya.
Kuma mu san da mutanen ga wanda mu mun tabbata wallahi in dai an kai gaskiya, in kowa tsaya bisa kan doka, kaga dokoki ga su, abin da duk kowa aka suka tsaida, in kowa an yi abin da doka ta tsaida, wallahi tallahi ba mu iya samun wanga irin.
To madalla. Rajetu, a gurguje ina gani ka abu ka magana ƙwarai, ya kamata mu sallame.
To, Lokaci yayi.
a gurguje.
To ni da abin da nake so in sha hankalin mutane bisa waɗannan masu son su auri wannan tashin tashin ko tashin hankali. Wanda abu na kamata su nazarta. Kaga dai cikin lokacin da aka fara abun nan, sai gwamnati ta tsaida connexion. Mai abun da ya kamata kai ka gane, kai mai fitowa kana ƙone taya ko kana jehe-jehen duwatsu, ka rasa connexion. Wannan da kake ma kokowa da gidan shi da wurin aikin shi bai rasa ba, saboda shi yana da wifi.
Yana da wifi, haka ne.
In ubanka baya ciki, da kai da ubanka da uwarka kun zauna ba ku da su.
Gaskiya.
Wannan kaɗai ya kamata kai nazari, wai ni da nake ma wani kokowa, yau gani ban da ma yadda za ni in sada da shi yadda mun ka saba ta WhatsApp, ta Facebook, amma shi yana da shi a gidan shi, kuma yana da shi a wurin aikin shi. To ka tabbata duk abin da kake nan kana yi, dan wani na hake yi, shi 'ya'yan shi ba su hitowa. Wannan kowa ya kamata ya gane shi, kamar yadda ka faɗi ne. 'Ya'yan su ba su hitowa, in ta kai a zub da jinin na a zub da jini tare da su. Su ma ba su fitowa, ballantana ka ji ƙarfin kokowa. Lokacin da Annabi ya jihadi, cikin jihadi tare da shi.
Tabbat.
Amma ka gaya min ɗan siyasar da yake zakkuwa ya zo ya yi tsaye, ya shiga sai ya ƙone tare da
ya shiga sahun
ko makusacin shi ba.
Ko makusantan shi ba gani. To ka zo kana kokowa ba gaira ba dalili, ya aka kama gidan kaso ka ga bone.
Yanzu ba ga talakawa ke zuwa suna neman su ba ɗiyansu
wanda ba ka da dossier a kotu. Ballantana sai wataƙila 'yan droit de l'homme irin su Nuhu Arzika, irin ranar 10 décembre kin na in ta zo, Déclaration universelle des droits de l'homme, in sun kai ziyara an ka tambaye kai kakana, ka ce ai kai baka dossier, baka taɓa zuwa garin alƙali ba. Wataƙila a tsaya a ce to wanga kenan ko ya kama shi.
To madalla. Ina ga, Rajetu, bari mu sallame saboda lokacin na.
Dan ban mu une seconde, une seconde. Abin da nake son in ka gyara cikin maganar nan shine shi wanga zaɓe da ake. Ko wanga tahiya da ake ta démocratie. Démocratie ta al'umma ce, ta 'yan ƙasa ce, ba ta 'yan siyasa Ba ta 'yan siyasa ba ce.
ba. Ta wane ba ce.
Yanzu wannan kamar wanga shi ai zaɓe mutane su kaɗa ƙuri'a suke son abin da suka kaɗa nan a yi respecter in shi wanda suka so. Tun da zaɓe ne an kai so da yarda ga abin da muka zaɓa, to muna son masu haɗin sakamako su yi aiki da abin da muka zaɓa a zahiri, kuma a bisa kan gaskiya, ba bisa kan wani durba-durba ba. Kenan kokowa da ake zancen a kare yanzu wannan da kake faɗi na mutane su hana kansu na cewa su tai suna kone-kone ko buge-buge, ni shine nake faɗin a kan nan. Wannan in 'yan siyasa wani ya kawo wannan shawara na a zo ai buge-buge ko kone-kone, ba a yi sai da shi. Bai kamata ba ku tai sai tare da shi. Ko me za a yi, ku yi tare da shi. Kuma bai ka siyasa ka ce kana jagorancin mutane a ce kana baya. Duk lokacin da muke kokowa, in ka ga mun yi marche, ai tare muke zuwa. Ai muna zuwa tare. Ko? Saboda mi? Saboda cikin tsari yadda muka yi ta ba ka ji na haɗa maka mu hana kanmu violence.
Duk masu inda mun ka tsara da ni dai, wanda an ka tsara da ni, ba a iya a yi ta ta tashi.
Da izinin ka, ya kamata in yi gaisuwa ta ƙarshe ga Sani Haske Zinder da ya ce yana godiya ga irin wannan shiri na karuwa, da kuma Rufai, chef service station régional ta Zinder. Na gode Rufai, da kuma duka waɗanda suka bi mu a halin yanzu. Abun ba ƙariya za shi ba, saboda ba mamaki in muna cikin masu rai rana ta yau a ci gaba da wannan tattaunawa, saboda da duk abin da zai kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasa dole mu yi shi. Tunda muka mai da muka ce abin da duk zai sa 'yan ƙasa su gane juna su zanna lafiya, wallahi talaka duk abin da za ka yi shi ƙaru gare ka, mu shi muke yi. Saboda wanda ka gani ɗan bariki ya aji, ya kimsa, ya aji, bai da matsala ko da misƙala zarratin. Kai da gobe sai ka buga, ka buga nan ka samu. Wallahi ka yi ma kanka kiyamul laili. Ni ban ce wai ko da ku goyi bayan mutanen ku ba, kowa shi so wanda yake so, wannan ka'ida ne. Kuma ku bi umarni, amma wanda bai san hawa bai san sabka ba. Dan Allah dan Annabi mu ruha mu junan mu asiri. Kuma mu yi imani da wani abu fa, duniyar ga ba zaman ta ake ba. Duniyar ga duk yadda ka yi ko yanzu dai gobe lundi ko, to an canye kwana guda, mardi an canye, mercredi, kullun cin kwanaki ne ana taya sai an kai ga rami. Kullun wa ƴan fa ne ake wajen kabari. Amma kullun kuma sarkawa muke da neman rayuwa ta duniya. Ba a tunani da mutuwa, ba a tunani da mutuwa da duniya gaba da ta za a yi. Ba wa'azi nake ba, ga malami na ilimi plus ke mashi, amma ya kamata lokaci zuwa lokaci muna tunatar da kanmu, muna sanar da kanmu wagga duniya ba don irin abun da ka tara, billahi lazi ba ka taya da shi. Ɗan kyallen nan da za a sa kowa haka za a saka. Motocin kata kata haraiban da kukawo da wacece da ka bari ba a saka ciki a taya da kai. Cikin mota, illa in kana da mukami ne ma a ɗauke ka cikin mota sapeur-pompier ko ta wani wane wane ko kuma biba ko wani abu, ko ta ambulance a kai ka kabari, a kai ka, a to wai ma shi ba dai a saka cikin kata kata a taya da kai, a sa climatiseur za a kabari, za a kabari.
Amma sa climatiseur.
Amma a sa climatiseur.
Ramin nan kuma kare Karama da babba.
Katanga huɗu ce, karama da babba.
Kuma a gilma ka a kawo itace a sa tabarmi kuma an kare da kai.
Kuma a juya, a juya.
Ƙarshen talla ka bar 'yan mace mai kyau, 'yan karama. So su ta har ga arme ta. Ba gairu ba saboda ka tara kuɗi ka bar mata. Kai ma salam.